Dan dole ne mu riƙa faɗan abin da yake hadda mu kanmu a zamanin mu. Malam Habibu Yahaya Kaura, ina ji in ban manta ba ko shine, ina sa ran kamar shine in ba na manta ba, yana ba mu labari, ya ba da labari, na saurari karatunsa ne na kalla, yake ba da labarin wani abin nan a Sakkwato, wani malami ya zo ya same shi, ce malam, a wani Alhaji mai kuɗi ne ya zo ya samu shi malam nan, yake ce masa, "Malam, ina cikin damuwa." Me damuwa? Ya ce, "Ina bin mutane ba su suka sun isi biya ni." Ya ce, "Ina bin mutane bashi sun kai wajen miliyan 70 da wani abu." Bashi yake bi, to kuma rashin biyan bashin sai abin ya sa mai damuwa. Ya za a yi kaza? Ka san shi duk mai wadata shi ma yana son wadata, ya san arzikin sai ya damuwa. Kawai malam sai ya ce masa, "Kawai ka ce ka yafe musu."
Bayan yana neman haƙƙin shi.
Kwarai da gaske.
A ce kuma ya yafe.
Wallahi haka ya ce masa kai tsaye, ya ce, na ce ka ce mai ka ce ka yafe. Ya ce, "Kai malam, biliyan fa 70 da wani abu." Ya ce, "Eh, ƙwarai da gaske, na ji abin da ka ce." Ya shiru, ya ce, "Ai ka yafe dan Allah, Allah zai baka mafita." Ya shiru. To da yake shi tsakaninsa da Allah ya zo neman shawara wurin malam. Wallahi tallahi malam sai ya ce masa, "Malam, na yafe musu."
La haula wala quwwata illa billah.
Kai tsaye kawai ya ce ya yafe. Ya ce wallahi mun rabu da shi, ya ce sun rabu duka bai fi kwana 2 ba. Sai ya kuma kira, sai ya ce, "Malam, wallahi sakamakon wannan abun na samu natsuwa a zuciyata, kuma yanzu haka na kira ka in maka albishir, akwai wani wuri na wada na saka a kasuwa shekaru da shekaru ba a siya ba, yanzu haka an siya shi miliyan 400 da wani abu."
Ka ji iko Allah.
Kaga man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu ya shigo a nan gurin. So misali ne, kaga judi ne yayi da dukiyarsa, ya ce ya bari. To wannan abin da kai godiya ce ga Allah subhanahu wataala, domin Allah ta'ala yana faɗa da yawa a wurare irin wa'annan cewa ka yafe, wa anta afu aqrabu littaqwa, a wani wuri kuma cewa anta afu khairul lakum. An gane wannan ko? Tunda nan a shigo matsala ce ta bashi shi ma, wato wanda ake biya bashi ya zamanto kai ko da ma baka yafe ba, ka jinkirta masa har zuwa ya samu.
Ya samu.
An fahimci wannan ko? Fa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. An fahimta, da sauran dai abubuwan da za su iya shigowa to a.